Bismillahirrahmanirrahim. Damata. Babi na biyu.
Wace ce Fandau? 'Ya ce ga Zanna Madu, babban malami ne mai faɗa a ji a garin Maiduguri. Yana da gaskiya sosai da amana, yana da girma a idon mutanen gari sosai. Ba ya daga cikin malamai masu tsubbace-tsubbace, duk da malamin soro ne haka yana ƙara masa girma, amma ba shi da komai talaka ne sai ilimi da farin jini. Ganin haka Shehun Borno ya ba shi muƙamin Zanna, wato hakimin unguwar da suke. Yana da mata huɗu da yara da dama, don ya yi aure-aure da dama wasu sun fita wasu sun rasu. Matarsa ta tsakiya wato Aisha yaranta biyu mata, su ne Fandau da kuma Bagana. Tana da larurar ido, don ba ta gani hakan ya sa kishiyoyinta suka rena ta da kuma haɗe mata kai. Don ko a wajen mijin ba ta da baki, don cewa suka yi tana zaune ba za su dafa su ba ta ta je ta kwana da miji ba. To aikin gida ga mai ido ma yaya, balle makahuwa. Duk da ba haka take ba a da, daga baya ta gamu da shi. Fandau yarinya ce mai ji da kai, duk da ba wani kyau ne da ita ba, ga shegen ƙazanta duk hakan yana da nasaba da yadda yanayin gidansu yake. Don gidan Zanna matansa ba abin da suke samu balle ita da uwarta take makahuwa. Zanna Madu ya ɗauka wa kansa nauyi da yawa, don albashin da ake ba wa hakimai da shi ya dogara. Yara da surukansa na yaransa maza shi ne yake ciyar da su, ga almajiransa ba sa bara, yana siyan komai ya ajiye ba ya ba wa mace kuɗi, shi dai idan kana da damuwa idan ka gaya masa ya ga ya dace yana bayarwa. Su ma sauran matan da cuwa-cuwan gida da shi suke fantamawa. Wannan yana ba wa Fandau takaici tunda mamarsu makahuwa ce ana kawo komai a gaban idonsu za a raba su sabulun wanka da na wanki da sauran abubuwan amfani, amma ba za a ba su ba shi kuma Zanna Madu ba mai kula ba ne ita kuma Mama wato Aisha abin duniya bai dame ta ba, sai ta yi wata ba ta riƙe ko biyar na kanta ba. Sai idan wasu daga cikin almajiran gidan da suka manyanta idan suka kawo ziyara suna ba su, amma ba kullum ake ba wa Aisha ba, wanda suka san yanayin gidan ne ma suke ba ta nata a hannunta. Tana kwance tana tunanin yadda za ta fara sarrafa wannan kuɗin da ta samu ba mai tsare ta ina ta samu da tambaya, tunda ba mai ba ta lokacin da ba ta da shi, kuma ba matan gidan kansu suna shayinta balle yaransu, mamanta ce kawai ita ko ba gani take ba. Za ta gwaɓi Bagana ta ce kar ta gaya mata ta tsinci kuɗi za ta siya musu kaya. Haka ta kusan kwana ta yi tana juyi, har gari ya waye da yamma. Lokacin zuwa makaranta yau ba laifi ta yi wanka don ta zare 1000 a cikin kuɗin ta sayo sabulu ta yi wanki ta sayi takalminta fes take tana takunta kamar yadda ta saba, allonta na cikin hijabi. Ita ɗaya kamar kullum. Ji ta yi gabanta ya faɗi don sanda ta hango motar jiya ta tabbatar shi ne don ita ba ta taɓa ganin irinsa ba. Zuba wa motar ido ta yi kar fa ya ce zai karɓi kuɗinsa don ya yi yawa ko dai a rashin sani ya ba ta. Wayyo ni Fandau, ya zan yi idan ya ce zai ƙwace? Har ta ƙaraso tana wannan tunanin yi ta yi kamar za ta zauce, ta ji ya ce, "Mai allo ba gaisuwa?" Yau ma kamar jiya ɗan fito da kansa ya yi ya juyo.
Ta juyo ta ce, "Ban zata kai ba ne ba." Ta ɗan rage tsawonta ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Lafiya." Shiru ta yi, shi ma haka. Ita kam jira take ta ji ya ce ina kuɗin. Shi ma haka bai san ta inda zai fara ba. Ya daure ya ce, "Sai kika gan ni yau ma ko?" Ta ce, "Eh, ai dama kuɗin da ka bani na san baka san ya yi yawa haka ba, amma ban zata zan gan ka ba ban fito maka da shi ba." Ya ce, "A'a, ba wannan ba ne ya kawo ni, akwai maganan da na zo miki da shi ne." Ta ce, "Ni?" Ya ce, "Eh, amma maganan gaskiya ba ta nan ba ne, don ni a garin nan ba ƙaramin mutum ba ne, ba zai yiwu na tsaya da mace a cikin gari ba. Idan ba za ki damu ba ina neman wata alfarma a wajenki." Ta ce, "Ni kake neman alfarma a wajena? Ba ni da wata da za ka nema a wajena, in ma akwai zan yi ko mene ne." Ya ce, "Na gode. Ina son na yi magana da ke gobe amma ba a nan ba, da fatan za ki min wannan alfarmar." Cikin tsoro ta ce, "A ina za mu yi?" Ya ce, "A inda ba idon jama'a." Ta ce, "Ina ne?" Ya ɗan yi shiru can ya ce, "Kin san Nabil Sheet International Hotel?" Cikin tsoro ta ce, "A'a." "To a nan za mu yi magana saboda muhimmancinsa, kin san na ce ina son na taimake ki." Ta ce, "Eh, amma ai kuɗin da ka bani sun isa har sun yi yawa ma, na rasa ya zan yi da su." Cikin ƙosawa da maganan da ita ya ce, "Kin ga ke ma karatu za ki je, ni ma ina da abin yi. Ga wannan ki ba wa ɗan napep ɗin da zai kai ki, na san zai kai ki har wajen. Wannan kuma ki ba wa wayanda suke gate ɗin, ina son 10 na safe ya miki a can." Sai ya ce, "Ga wannan." Sai kawai ta sa hannu ta karɓa, shi kuwa ya ja gilas ya zuge ya yi gaba abinsa yana takaicin wannan wahalan da Hadim ta janyo masa. Ita kuma haka ta ja ƙafa ta yi gaba. Da daddare bayan an tashi a karatu suna zaune su uku a ɗakin su Fandau. Ta ce, "Mama, gobe ina son zuwa gidan Zara da safe." Mama ta yi shiru, yau kuma Fandau da kanta take cewa za ta je gidan ƙawa. Ita da ko gidajen 'yan uwanta wanda suke uba ɗaya ba ta zuwa gidajensu duk da waɗanda suke auren masu kuɗi. Sauran 'yan matan gidan su yi ta zuwa suna samun alheri, amma ita ko sun zo gidan sai ta ga dama take ce musu magana, shi ya sa suke ce mata mai girman kai, ƙazama kuma mai baƙin hali. Mama ta nisa ta ce, "Me za ki je yi?" Fandau ta ce, "Tun bikinta ban je ba, kuma ran da ta zo ta ce idan ban je ba ko ta zo unguwar ba za ta zo gidan nan ba." Zahra ƙawar Fandau ce, duk ƙawayensu ba mai yi da ita kamar Zahra da Ummu Hani. Mama ta ce, "Tom, sai ku je ke da 'yar uwarki." Fandau ta juya ta yi wa Bagana wani irin kallo na ba za ki bi ni ba. Bagana ta ce, "Mama, ina da hadda gobe, ba zan iya fita ba." Mama ta ce, "Shi kenan, ta je ita ɗaya tunda a gidan ba kula mutane take ba balle ta samu mai raka ta." Fandau, Allah ya shirye ki ki zama mai ɗaukan duniya a sauƙaƙe, in ji Mama. Fandau ba ta yi magana ba ta haye gadonta ta juya baya ta yi kwanciyarta. Da safe ba laifi ta yi wanka ta buɗe bakonta ta ciro 2,000, Allah sarki, a gaban Mama tunda ba gani take ba. Ta mata sallama. Mama ta ce, "Ga shi ba ni da kuɗin da zan ba ki ki hau mota." Ta ce, "Ba komai Mama, zan taka da ƙafata." Mama ta ce, London ciki fa akwai nisa." Mama, sai na zo kawai. Tom, ki gaishe ta, za ta ji. Ta ce ta fice ko kallon mutanen gidan ba ta yi ba ta fice. Ta taka har junction ɗin Lawan Bo ta tsaida napep ta miƙa masa takardar da ya ce ta ba shi. Ya karɓa ya karanta ya ce, "Kai Sheed Hotel?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Za ki ba da 500." Shiga ta yi ta ce, "Mu je." Tafiya suka yi mai nisa har awa guda har suka wuce Ingimari Airport.
Cikin tsoro ta ce, "A ina za ka kai ni ne? Har yanzu ba mu zo ba?" Juyowa ya yi ya kalle ta ya ce, "Kin ɗauka tafiyan kaɗan ne? Tunanina ma zan samu fasinja a hanya na ce 500 ɗin, ga shi ban ɗau kowa ba, gaskiya 1000 za ki ba ni." Tom ta ce. Fakin ya yi daidai wani mayen bene wajen haɗuwarsa ba a magana. Ya ce, "Tom mun zo." Ta cire dubun ta ba shi ta fito. Gaskiya anya za ta iya shiga wannan waje? Tun da take ko a fim ba ta taɓa ganin haɗuwar wajen haka ba. Sojojin da suke gadin gate ɗin suka zuba mata ido, alamun rashin yarda da ba ta yi kama da wanda ta isa ta zo wajen ba. Tsawa suka mata tare da cewa, "Ke me kike a nan?" Don a tunaninsu 'yar aiken mutanen ce wato Boko Haram. Ita ko cikin tsoro ta tattare zani za ta gudu, ai ko suka yi kanta gaba ɗaya tafko ta suka yi, ai ba ta san sanda ta saki fitsari ba.
Na'urarsu suka sa suka caje ta ba komai a jikinta. Tambayanta suka yi me ta zo yi? Cikin in'ina ta ce, "Wani ne ya bani wannan ya ce na zo nan." Ta miƙa musu takardar hannunta na izinin shiga ne daga oga. Suna karantawa suka ce tabbas rubutun oga ne, amma duk da haka ba su gasgata ba suka ce bari a kira shi. "Salis, kira shi." Salis ya ciro waya ya kira ya masa bayani ya kashe wayan yana cewa ya ce a shigar da ita. Ita ko ta kasa komai, don da za su bar ta gida za ta koma, in ko ta shiga nan to ta saida kanta da kanta, don ganin wajen kamar ba a Maiduguri ba. Wani ne ya wuce gaba ya ce, "Mu je ko ba yanda za ta yi." Cikin fidda rai ga rayuwa ta bi bayansa don ba za ta iya musu ba. Haka ta bi bayansa suka shiga, wai a waje ba komai ba ne kallon na ciki, duk da tana cikin tsoro sai da ta dinga ware ido tana bin wannan ƙaton gida da kallo wanda ba za ta ce ga iyaka hawan ba. Mutane suna shige da fice duk 'yan gayu, su ba babban ginin suka dosa ba wani waje daga bayan suka yi, wannan gininsa kamar gida ne haka madaidaici, gate ɗin ta ga ya ja. Suka shiga, shi ma waje ne na musamman ya haɗu da gani waje ne na shaƙatawa ba kowa wajen, kusa da swimming pool ya ja mata kujera a cikin wani ɗan bukka ya ce, "Ki zauna a nan, ba wanda yake shiga sai bayan."
Shi ma waje ne na musamman ya haɗu da gani waje ne na shaƙatawa ba kowa a wajen kusa da swimming pool ya ja mata kujera a cikin wani ɗan bukka ya ce, "Ki zauna a nan, ba wanda yake shiga sai manyan baƙin oga ko shi kansa." Ita dai ba ta yi magana ba don tana cikin tsoro. Ya ce, "Me za a kawo miki na ci ko na sha?" Ba ta kalle shi ba ta ce, "Komai ma." Salis ya juya yana mamaki me ya haɗa oga da wannan kuma. Duk da an san taimako halinsa ne amma me zai sa ya ce a kawo ta wajensa na musamman haka? Ba ta taɓa komai ba a abubuwan da aka kawo mata. Buɗe gate ɗin aka yi motan ya shigo kusa da inda take ya yi fakin. Motan ta bi da kallo don ba ta taɓa ganin irinta ba. Bai fito ba ya ɗan zuge gilas ɗin ya ce, "Rufe bakin ko?" Sai a sannan ta gane shi ne. Ƙafansa ya fara saukewa kafin ya fito gaba ɗaya. Gabanta ta ji ya ba da ras ganin ashe mai taimako ya wuce yadda take tsammani. Duk ashe kallon tsoro take masa, kuma a zaune a mota take kallonsa. Dogo ne irin samɓal ɗin nan, sanye yake da baƙaƙen kwat a jikinsa da baƙin gilas ɗin da ya sa ya dace da makakken hancinsa. Sanye yake da takalminsa sawu ciki shi ma baƙin. Ita dai za ta iya rantsuwa ba ta taɓa ganin namijin da ya gaji da kyau haka ba. Ashe dama akwai irinsu a garin nan? Ita dai a yau sai ta ji wane ne.
Ko Shuwa ne amma ai a unguwarsu ma akwai Shuwa, ba irinsu ba ne ba. Ƙamshin turaren nasa tun a nesa yake buganta, har ya ja kujera ya zauna ba ta daina binsa da kallo ba. A zuciyarsa ya ce ko dai mayya ce ne irin wannan kallo? Amma a fili ya ce baki, hanci, goshi duk ni suke kallo. Idon ma bai isa ba ya ƙare maganar cikin murmushi. Ita ko kunyar kamata da ya yi dumu-dumu yana kallonsa ta ji ta sunkuyar da kanta. Ɗan zamowa ta yi ta ce ina kwana? Ya ce kina lafiya? Ta ce ƙalau. Tom alhamdulillah. Shiru ya yi don bai san ta inda zai soma ba. Wayansa ya cire kawai ya tura wa Hadim saƙo cewa ta ina zai fara. Daga ɓangaren Hadim daɗi ta ji. Kuma ta ƙara yarda da mijinta ita ce kaɗai a ransa. Nan da nan ta turo masa yanda zai yi. Gyaran murya ya yi ya ce yauwa, dalilin gayyato ki nan shi ne, ko kin san tun farkon ganina da ke shekaran jiya na kasa sukuni? Ganin ba zan iya jurewa ba ya sa na yanke shawarar neman taimakonki idan zan samu. Cike da ladabi ta ce, ai na ce ka nemi koma mene ne, kowane irin taimako zan maka tun jiya kuma zuwana nan zai tabbatar maka da hakan. A hankali ya furta za ki aure ni? Cak ta miƙe tana zaro idanu tana nuna shi a hannu tana girgiza kai ta kasa magana, ji ta yi harshenta ya mata nauyi, da ƙyar ta lalumo wasu kalamai ta haɗa tana nuna shi. Kai waye? Mai ka zo nema wajena? Ka gaya min nufinka a kaina, don na san tabbas da wata manufa, amma ka bar ɓata bakinka wajen cewa ka zo neman aurena. Ni wace ce da mutum kamar ka zai ce yana sona? Ko ka san dalilin zuwana nan ma ganin ba za ka cutar da ni ba ne? Idan ka min haka, za ka ci amanar yardar da na maka. Ka gaya min meye nufinka a kaina? Kai waye kai? Ɗan mafiya ne don idan ba wannan ba, ba abin da za ka yi da ni. Ka dube ni ka dubi kanka ka ce kana so na? Nabil zuciyarsa ya ce kin ji na furta ina son ki ne? A fili kuma ya ce ke ma mutum ce, sai dai idan za ki ce ba kya son aurena almajirin babanki kike so. Ta ce wane ni? In dai har kai ka nuna kana so na, ni ban isa in ce ba na son ka ba.
Sai dai na ma san ba samun ka zan yi ba. Babana baya magana ya canza, ya riga ya ba wa Shatima ne. A hankali Nabil ya furta zai canja, naki haɗin kan kawai nake nema. Ta ce ba zai canja ba. Ta ce ba ka san babanmu ba, jinsa kawai kake ko? Ya ce ina zan ji shi ni da ban san shi ba. Ta ce kai ba ka san babana ba amma kai baƙo ne ko? Ya ce waye shi? Ta ce Zanna Madu. Ai kowa ya san shi. Nabil cikin zare ido ya ce kina nufin Lawan ɗin Gargar Zanna Madu ne wa'azin nan a gidan TV da rediyo? Ta ce eh. Murmushi ya yi don ya san dole yanzu Hadim ta haƙura ta canja wata shawarar, amma don ya ƙara gasgatawa ya ce ke 'yarshi ce ta cikinsa? Shi ya haife ki? Ta ce eh, babana ne. Ya ce a gidansa kike yanzu? Ta ce eh. Ya ce ba mai ganinki ya ce ke 'yar wani ne a garin nan, in dai Zannan da na sani ne na Gargar ne hakimi ne. Hakimi ne kuma babban malami ne, yanzu kina 'yar Zanna kike a haka? Ta ce ai babanmu baya damuwa da wani harkar gida, yaransa manya su suke tafiyar da komai na gidan, ni ko mamata ba ta gani ma. Ya ce ai shi kenan, tunda ba zai canja ba. Dama taimakekeniya ce. Ya miƙe tana ganinsa ya ja mota da gudu ya fice.
Sai a sannan kuka ya zo mata da kuma babban asaran da ta yi na ga ƙoshi ga rashi. Shi tuƙinsa yake ya kalli kowacce cikin rashin damuwa har ya ƙarasa gida don a ganinsa ya rabu da ƙaya tunda dama ba iya rayuwan aure zai yi da ita ba. Yana hon mai gadi ya buɗe, bai yi ba ko fitowa bai yi ba Hadim ta fito da gudu ta buɗe masa ta ce, "Ya dai my star, an yi nasara ko?" Ya ce, "Ba nasara, kin san 'yar gidan waye kuwa?" Ta ce, "Au, har ka samu iyayenta kenan kun yi magana ko? Yauwa, ita 'yar gidan wace ce?" Ya ce, "Ba zai yiwu ba, 'yar gidan Lawan Zanna Moddu ce, babban malamin nan na Gargar." Zaro ido Hadim ta yi ta ce, "Wallahi ƙarya take, ita ta isa ma?" Nabil ya ce, "Ya za ki ce ƙarya ne, ta tabbatar min da haka, sai dai kawai ki samo wani mafitan." Kama hannunsa ta yi, "Mu shiga ka min bayani yadda kuka yi da ita." Suna shiga ya gaya mata yadda suka yi, shiru ta yi can ta murmusa ta ce, "My sweet, ba ka tsaya ka ji ra'ayinta ba ne ba, ga shi ka nuna rashin damuwa a gare ta, kai da na ce ka daure ka nuna kulawanka gare ta kafin mu samu ta zo hannunmu. Yanzu ina wayan da na baka ka bata?" Ya ce, "Na bata." Ta ce, "Ai kuma a kashe yake balle mu neme ta, amma yanzu kira Salis ko ma bata tafi ba tunda ka bar ta tana kuka ƙila tana wajen." Ya ce, "Me zan ce mata kuma?" "Kai dai kira shi." Ya ciro wayar ya kira Salis. Ya ce, "Kana ji na Salis?" Ya ce, "Yes sir." "Wannan yarinyar tana nan ko ta fita?" Salis ya ce, "A dama ba tare kuka fita ba? Ai na ɗauka tare kuka fita. Kana fita na kulle gate." Ya ce, "Tare muka zo da za mu tafi tare, ko ka ga ta yi kama da wadda zan ɗauka a mota?" Salis ya ce, "Sorry sir, bari in dube ta." Nabil ya ce, "A'a, ina zuwa." Ya kashe wayan yana kallon Hadim ya ce, "Kin ji wai shi bai ma zaci tana ciki ba ya rufe." Ta ce, "Yayi, daurewa za ka yi ka koma." A nan ta gaya masa yadda zai yi ya ja ra'ayinta. "To," ya ce ya miƙe. Dan Nabil sam baya iya yi wa Hadim musu ko me yasa. Haka ta rako shi har wajen mota ya shiga yana ƙorafin, "Gaskiya yanzu ina ga son da ya rufe miki ido baki damu da damuwata ba." My one ta ce, "Shi ne kwanciyar hankalinmu, ka daure." Ta shafa kansa tare da rufe masa ƙofar motan, ya ja ya fice. Tun da ya bar wajen ko motsi ta kasa yi. A mamakinta wai ita Fandau da aka bawa Shatima yana mata kallon wulaƙantacciya ne Allah ya bawa miji na kece raini, amma ta yi wasa da damarta. "Wayyo Muhammad, ina zan ganka? Wallahi ka zo na amince. Ko ba sanin Baba ko zan kai ƙararsa kotu, ka zo ba zan bari ka kuɓuce min ba." Maganarsa ne yake mata yawo a cikin kunne. Shi dama duk sanda ya zo wa mutum ya yi amfani da shi. "Idan kika yarda kika auri almajirin da ba son ki yake ba, duk abin da ya faru da ke ki yi kuka da kanki." A firgice ta tashi, "Ina zan ganka ne? Damata, damata." Daɓar ta zube a ƙasa tana ci gaba da kukanta. Ko buɗe gate ɗin da shigowa da mota ba ta ji ba balle takunsa. "Kin ganni ko na sake zuwa? Wallahi na kasa haƙura, zuciyata ta kasa yadda na bar wa wannan almajirin ke. Shi ne na dawo. Ga ni gare ki, ki yanke min kowane irin hukunci ban da rabuwa da ke." A razane ta miƙe tana cewa, "Da gaske kai ne ka dawo? Wallahi ban san ya zan yi ba, ni ma ba zan iya rabuwa da kai ba. Ban isa in tunkari babanmu da zancen ka. Wallahi ina son ka, kai ma ka so ni balle ni? Tom dakata, yanzu ya za a yi?" Ta ce, "Muhammad, wallahi ban sani ba, ni yarinya ce, kai za ka samo mana mafita." Wani irin murmushi ya yi Na ya kusa cika burin Hadim ɗinsa. Ya ce, "Idan da za ki amince, kin ga ni ma ba ɗan garin nan ba ne ba, ni iyayena suna Naija, abin da ya kawo ni nan shi ne na yi gudun auren wata yarinyar da iyayena suka so ba ni, amma ni kuma ba na son ta, don ba ta da tarbiyya, ganin ki da hankalin da kamala kuma yanda kike yarinyar na san ko ke ma za ki buɗe ido da ra'ayina balle yaranmu. Da zai yarda mun dace da juna, yanda ke ma iyayenki ba za su yarda da haka ni ma nawa. Kawai mu yi aurenmu a ɓoye idan Allah ya azurta mu da haihuwa mu zo musu da abin da muka haifa, za su haƙura musamman ma babanki da yake. Tom, yanzu ba zan fuskanci matsala a wajen iyayen naka ba?" Ya ce, "Ba za ki fuskanta ba, don ni dama ba mazaunin gida ba ne ba, aikina yana Sudan.